Wato kai Aminu J Town, mun fahimci saboda mun barka kana ta ihunka akan arewacin Najeriya, kana ganin kaman kai wani ɗan gwagwarmaya ne cikakke, ko kuma kai wani mutumin kirki ne, har kai ne kake kawo mutane zaɓi, kake cewa baka yarda da wannan, baka yarda da wannan ba. To za mu fara dawowa kanka don uwarka, ka tabbatar da cewa duk abin da kake yi muna kallon ka. Kai yanzu kai zunzurutar rashin mutunci da rashin imani, don uwarka kai ne zaka ce mana wai dan gidan Buhari ya zo ne ya gyara abin da baban shi ya yi sama da shekara 8 bai gyara shi ba, shine yanzu ya zo zai gyara? Kai matsalar mu da kai kenan, kana nan gindin yan siyasa da bin ofis ofis ɗinsu suna yaga maka kuɗi, kana ciyar da iyalinka da kuma wasu abubuwa na rayuwanka, kuma kana zuwa a bayan fage kana nuna duniya cewa duk baka tare da su. Amma kuma mu kai kanka ka san mu mun sani, kai ka sani, ka sani, ba wai baka sani ba, ka san me mun san me takunka, mun san abin da kake yi. Amma saboda mun yi shiru mun rabu da kai, kai gani kake kai wani shege ne a ɓangaren gwagwarmaya, ka zo ka kafa wannan ko kuma kafa wannan. Bayan idan aka koma ƙarƙashin ƙasa, don uwarka duk gabaki ɗaya bakin ku ɗaya. Ka ji ko? Idan za ka koma ka fito a haƙiƙaninka, don uwar ka fito a haƙiƙaninka. Idan za ka fito a haƙiƙaninka, ka fito a haƙiƙaninka ne. Ba ma son wani koce-koce, ba ma son wani noke-noke. Har kai ne za ka zo ka ce wai dan gidan Yusuf Buhari wai zai zo ya gyara abin da Buhari ya kasa yi sama da shekara 8. Kai kana da idon ma da zaka zo ka ce har ka ce wai eh muna addu'a, wai muna in dai don wannan ce nufin sa, har kai ne zaka ce wai in wannan ne nufin sa muna goyon bayan sa? Dan ubansa da babansa ya hau a shekara 8 ɗin, me yayi? Me yasa bai karasa ba? Shugaban kasa wasa ne? Sai ɗansa ne zai zo ya karasa? Har ka je ka ɗauko wani ya ce zai yi gadar jirgin ƙasa, ya ce zai jawo ruwa zo ina zo ina. Dan gidan Buhari ne zai ma wannan? Shi Yusuf Buhari, in ba kare na mana hankali ba, dan iska, dan maula kawai. To ka tsaya a can bambarantanka da kuma molan kanka kawai. Ka je ka dinga bi a ƙasa kana bin 'yan siyasa a duniya, kuma kana zuwa kana nuna mana cewa kai wani ƙwaro ne. Muna kallon ka ne. Abubuwa ne suka bi suka rikice mana kai, shi yasa mu dawo kan arewacin Najeriya ba. Kai kanka ka san idan muka dawo arewacin Najeriya mu iyayen gidanka ne dan uwarka. To ka san abin da kake yi wallahi. Duk abin da kake yi muna kallo, ka ji ko? Muna kallon ka. Abubuwa ne suka mana yawa, ba ta arewacin Najeriya muke ba, saboda muna so mu ga mun kawo ƙarshen waɗanda suka samu cikin masifan jijiyar muke so mu babbuke. Amma ka zo kawai ka zo ka kawo wannan ihun, ka zo ka fito ka yi ta wannan ihun, bayan kai ka san mun san ka, kuma kai ma ka san mu, amma ka zo ka yi shiru. Kuma sannan zan ba masu bani haƙuri akan magana a arewacin Najeriya. To insha Allah yanzu na dawo, zan zo in ci gaba da akan arewacin Najeriya, tunda lokacin zaɓen ya kusa. Za mu zo mu kasa mu tsare, mu ga dan shegiyan da za ku kawo mana ku ce a zaɓe shi a wannan mulkin, mu ga dan bura uban da zai zo ya dinga ce mana wane mutumin kirki ne, wane mutumin kirki ne, da kuma masu canjin jam'iyya da ma waɗanda suka koma sabuwan. Na rantse da Allah, Najeriya sai ta koma sabuwa, ko da ku ko babu ku, sai ta dawo jeji. Duk wannan rainin hankalin da wannan abubuwan da za a je a ba wannan kuɗi ya kawo wannan ya kawo wannan, sai ya riga ya ƙare. Za mu dawo kan arewacin Najeriya. Abin da yake gaban mu yafi arewacin Najeriya ne, shi yasa muka koma gefe muka yi shiru. Amma ba abin da ya ba haushi don uwarka, wai kai ne zaka ce wai Yusuf Buhari wai zai zo ya karasa abin da Buhari zai karasa ne. Kai wanda shekara 8 ubansa yayi ba abin da yayi in ban da sa mutane a cikin masifa da cikin bala'i. Bar ma magana ɓangaren tsaron ko kuma ɓangaren gyara Najeriya ko kuma ɓangaren ci gaba arewacin Najeriya, babu ɗaya. Ubansa shekararsa 8, a shekara 8 wanda yake da matsayin shugaban kasa bai yi ba. Don uwar ka kalli Tinubu mana, shekaransa 4 ko shekara 3 bai cika mai kyau ba. Ka je ka ga abin da yayi, abin da yayi ba har a shekara 8 ko rabin rabin shi bai yi ba. Abin da ya a shekara 3 nan, wanda ya shekara 8 ko kwatan kwatan Tinubu, ko kwatan kwatan Tinubu bai kai ba. Don uwarka sai yanzu ne zaka zo ka ce mana wai dan gidan Buhari wai ya zo ne ya gyara kurakuransa? Don uwarka, saboda kana tunanin kawai kai wani shege ne, wani kwaro ne, ka kawo ka kafa wannan, ka kawo ka kafa wannan. To za mu ci uwarka idan baka shiga hankalinka ba. Ka san abin da kake yi. Muna kallon ka ne, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, kamar kai rabuwa da kai muka yi. Na rantse da Allah, kuma za mu dawo mu haɗa da za ta haɗa dan ubanka, za mu ga wanda zaka kawo. Har wani kai nuna kake kana wani jijiyan wuya, kai ga ka dan iska banza, kana bi kana zuwa ofis ɗinsu a bayan fage kana maula suna baka, wai wani na kusa da ni ya kira ni, wai ga manufarsa. Da kai da manufarsa ɗin, da kai da Yusuf Buhari ɗin, duk ubanku ya ci uwa shi dan.